Sunana Muhammadu Nasir Adam. An haife ni ne a unguwar malamai a garin Batsari a ƙasar Katsina. Na so makaratun allo a wajen shi baba, to kuma akwai wani surukinsa Malam Abdulkadir, makaranci ne. To kuma daga nan nake karatu a wajensa. Daga nan dai a cikin wannan dai shekaru na ƙurciya, tafiya ta kai ni zuwa Dankar, wani ƙauye ne a can cikin ƙasar Katsina. Na yi karatu a nan, kuma na je garin Katsina a ƙofar 'Yan Ɗaka na yi karatu. Na so makaratun ilimi a wajen baba, don na iya tunawa na yi ƙurɗabi a wajensa, na yi lahallari, na yi ishmawi, haka dai. To daga nan na taso na zo nan Kano, na yi karatu a Magoga a makarantar Shomala Abdullahi Salga, amma ni a lokacin ban isa in yi karatu wajensa ba don ina da ƙurciya. To amma na yi karatu a wajen su Malam Abdulmajidi, Allah ya jaddada masa rahama. Muna yin bita a wajen Shehu Malam Mudi Mahudu Salga da Malam mai sunan Malam. Wa'annan duk suna cikin wa'anda na yi karatu a wajensu na tsoro. Haka nan na yi karatu a gidan Shehu Malam Atiku wajen ɗaya daga cikin malamanmu, ɗan ƙanan Malam Mashayabo na Kamba, Malam Muhammadu Kamba. To kuma daga nan da yake kasan in aka ce wannan ɗan shehi ne na ɗariƙa, kullum akwai bayanin kaulaha, baƙi su zo ka ji labari, ka ji irin yadda ilimi yake tumbatsa, sai ka dinga ganin cewa ina ma dai ka tafi. To da na yi sa'a sai mahaifina zai tafi kaula, sai aka tafi da ni. Wannan shekarar 1960 ne. To da aka kai ni kaulaha, sai baba 1965 da shida sai taho, bai ma gaya man ba. To saboda haka 1900, ƙarshen 1966 sai na nemi izini, 1967 sai na zo gida. Da na zo gida kai sai na ji gaskiya hankali na yana Senegal. Na yi noma, sai na noma gidata, na sai da ita fan 8. To kawai sai na je na yi traveling certificate, lokacin haka ake cewa da shi, ba fasfo ba. To a nan garin Kaulaha, a Madinatu Kaula, akwai malamai da na yi karatu a wajensu. Akwai Malam Musa Maraɗi, Allah ya jaddada musu rahama, shine mai koyar da 'ya'yan Hausawa. To akwai Burhama Job, shi ma na yi karatu wajensa. Akwai Shehu Hassan Dem, na yi karatu a wajensa. To kuma darasi da Shehu Ibrahim yake bayarwa na Bukhari ina halarta. Akwai Shehu Naziru, shi ma na yi karatu a wajensa. To kuma akwai wani Hassan Shafi, ya fito daga Sudan ne. To karatun nan da muke yi, sai wani abu ya zo ya faru da ni. Abin da ya faru da ni, sai Saidi Aliyu Sisi, Allah ya kara masa yadda, sai ya ga ya kamata zai yi noman shanu. Sai noman shanu nan sai aka ce to ba wanda za a sa sai Nasiru. Sai Saidi Aliyu ya ce to kai Nasiru, tun da yanzu ba za ka samu damar karatu wajen Malam Musa Maraɗi ba, ka zo nan mu rinka karatu da kai. Dama da la'asar yake karantarwa. To ina nan muna ta karatu a wajensa, muna ta karatu a wajensa. To sai ga Saidi Bashiru, shi ma ya zo, Shehu ya turo shi ya zo ya karatu wajen Saidi Aliyu Sisi. A wajejen 1973 sai na soma neman sallama. Ina ta fama, ina ta fama. In na je wajen Saidi Aliyu Sisi sai ce kai Nasiru, baka san babanka hadiya ya baka ba a nan gurin, ina zaka? Nan zaka zauna. Ce to a karama kalla. To 1974 sai Saidi Ali ya ban izini na dawowa. Kama ka san abin da ya ce da ni? Ya ce to Nasiru, ga nan za ka tafi, duk abin da babanka ya ce ka yi ƙoƙari ka yi shi, nan ne nasara take. Ai ina dawowa, ran da na dawo da la'asar, sai baba ya ce to Nasiru ka dawo? Na ce na dawo. To madalla. To Mudi Salga ya zo ya ce in ka zo yana son ganinka. Shikenan sai na zo Kano kashe gari. Da na zo sai shi Malam Mudi ya ce to Malam Nasiru, dama makaranta ce muke da ita.
Za mu buɗe ta ta Munazzamat Fitiyanul Islam, mun sa mata suna Madrasatu Nahdlatul Islam. To duk yaran da suke Kaulaha, na gama nazari gaba ɗaya, ban ga wanda ya bai wa sha'anin kula da kuma saƙafa muhimmanci irin ka ba. Na gama nazarin ka tuntuni, to kuma har yanzu ba ni da ja da baya, ina da kyauta zato da kai. Wannan shine nake so ka zo ka riƙe mana wannan makaranta. Na farko dai yana koya maka musuluncin nan guda ɗaya ne, kuma jagoransa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne. Zai koya maka saɓani na fahimta, babu dalilin da zai kawo a rinka yi wa juna kallon hadarin kaji. Na fahimta daga wajen Shehu Ibrahim wato rangwame da kuma a jimiri da haƙurin zama da jama'a ko suwaye. Ai ba zan ce ga sura da ta ban wahala ba, saboda na farko na tasa a gidan makaranta, kuma dai na fada kogin Ƙur'ani. Ai shi Alƙur'ani babu wata sura wacce za a ce wance tafi wance, sai dai wani labari ka ji akan wance, ko kuma wace aya ainihin wato ka fi samun ilimi a cikinta. Amma Alkur'ani gaba ɗayansa ba nayarwa, duk da yake yadda ka faɗa akan samu. Ai suna da yawa, amma da ka ce guda ɗaya ba zan manta ba. Ina headmaster 1976, sai NUT suka je suka same suka ce, "Headmaster, za mu yi yajin aiki." Na ce, "Islamiyya ce fa?" Suka ce, "Eh, saboda haka muna neman haɗin kanka." Na ce, "Ba zan yi yajin aikin ba." Suka ce, "To headmaster, ka shirya, za mu yi rigima da kai." Na ce, "To, na shirya." Na kira malamai na ce, "To, kun ji, kun ji abin da ake ciki." Suka ce, "Headmaster, muna goyon bayan ka." Muna tashi sai je na gaya DPO na kusa da mu, na ce, "Kaji, kaji, kaji abin da ake ce." "Headmaster, ka ci gaba da aikin ka." Ƙarfe 6:30 zuwa 7 sai turo man da mota. Shiru, duk garin nan aka rasa wata makaranta wacce ba a yajin aiki sai makaranta ta. Yep. To wannan gaskiya in na tuna sai in ji ya faranta man rai, saboda na yi abin da ya dace. Ya kamata ko da kana tafiya da jama'a, idan aka kauce wa ba daidai ba, to kai ka yi ƙoƙari ka tsaya. Amma na bakin ciki, wallahi ni ba abin da yake damuna sai irin abin da yake damun shugabana Shehu Ibrahim, cewa mutane kullum ba su da sha'awar ilimi. Harkar ilimi musamman na Arabiya, na addini, ba a sha'awarsa. Kuma waɗanda suke da ka ga da yawa waɗanda suke sha'awarsa suna sha'awa ne dan a cimma wani muradi, a'a, ba wai dan a san addinin actual sosai ba, a bauta wa Allah ko a taimaka wa yan uwa wajen fahimtar da su, a'a, domin a cimma wani muradi. Wannan shine babban abin da yake bata man, in akwai abin da yake bata man a rayuwa. Da ya rayu irin wannan rayuwa, to ina zai ce abu kaza ya fi so? Ai wannan abu ne na yan gata. Ni na fi son kaza. Ni da abinci in dai na ji yunwa, to abin da duk zan cika ciki na da shi, mara balale da shi. Allah ya sa ya narke lafiya. To shi wannan masallaci na Shehu Tijjani, a gaskiya na yi zama da Halifa Shehu Malam Isiyaka Rabi'u wajejen 1970 da 84, 1984 muka haɗu da shi. To da muka haɗu da shi akan harkar masallaci, daga nan sai na zama sakatarensa. Daga nan har Halifa shi Malam Isiyaka Rabi'u ya zo ya janye ni, sai da muka yi shekara 35 da bawan Allah. Kawai ni ban sani ba, ban sani ba wallahi. Na yi sallar Juma'a, sai Halifa shi Malam Isiyaka Rabi'u ya karɓi makarfan, ya ce, "To jama'a, assalamu alaikum, dan uwanku ne Alhaji Isiyaka Rabi'u yake magana. Limamin nan da ya muku sallah yanzu, wannan ita ce juma'arsa ta ƙarshe Saboda yanzu ya zama limamin masallacin Shehu Tijjani da muka gina a Ƙofar Mata. Juma'a mai zuwa zai so masalla a can. To haka dai na samu kaina a babban liman masallacin Shehu Tijjani, kuma har yanzu ga a nan dai ana ɗan daddagarawa. Ina son za su kai bakwai ga bakwai, ina son 14 kenan ko? Eh, 14 kenan. Matan kuma biyu ne, akwai Mariya, akwai kuma Sadiya. To wannan su ne mata na.